Bawan Allah ne zo yake tambaya a cikin tashin hankali. Yarinya ce budurwa, ya sarƙafe ta, yake ɗaukanta yana lalata da ita. Randa abin ya faru, ya ɗauke ta ya fita da ita, tana gidan iyayenta, ya fita da ita, ya je ya yi lalatansa da ita, ya ɗauki kuɗi ya bata, ya dawo da ita nan gefen anguwansu, ya sauke ta. Ya ce yana cikin motan yana zaune, ta je tsallaka titin da za ta shiga layinsu, wata mota ta ƙwace ta zo ta fasa yarinyar nan. A nan aka zo aka ɗauki gawanta. Shi da kansa yake cewa magana ɗaya biyu sai ce na shiga uku. Yarinyar nan ta mutu da janaban zina a jikinta. Ba wannan shine matsalar ba, a ce kuma wannan shine aikinta na ƙarshe da ta bar duniya da shi. A ce mutum ya zo duniya, last abin da zai yi, ya yi bankwana da duniya, a ce zina ne. Ya zalunci kansa, shi kuma ya zalunce ta. Muna roƙon Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata. To sun san wannan abin zai faru a wannan lokacin? Ba sani ba. Ba sani ba. Ba sani ba. Ta saba in ta fito ta zo ta tafi gida abinta, ashe yau ba za ta isa gida ba. Allah mai rahama ne mai jin kai, zai iya yafe mishi, zai iya yafe mata, kuma muna roƙon Allah ya yafe musu. Amma dai abun ai bai kyau ba. To duk inda kaga sabon Allah, shedan yana bayan abu.